الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 2 ga watan Sha'ban, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 1 ga watan 2, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan shine majalisi na 12 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 394 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 10, faɗin Allah ta'ala: innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ta'ala ya ce: innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wannan ayar muna cikin karatunta a darasin da ya gabata, inda Allah subhanahu wata'ala yake ajiye alkawari na azaba, narkon azaba, a matsayin tsoratarwa ga wanda suke zaluntar marayi, suna cin dukiyoyinsu ba bisa haƙƙi ba. Ce lalle waɗannan da suke cin dukiyoyin marayu zulman, bisa zalunci. An yi ƙaidi aka ce bisa zalunci don a cire waɗanda suke ci bisa haƙƙi, waɗanda Allah ta'ala ya ce: wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda ya zama faƙiri ne ya ci kamar yanda shari'a wato ta tanada, yanda ya dace da urfi. To kaga shi wannan ba zulman ba ne. Wanda ake magana su ne masu ci bisa zalunci. Aka ambaci ci saboda shine abin da aka fi yawan amfani da shi, shine amfani mafi gamewa. Amma duk hanyar da mutum ya yi ya bi wajen salwantar da wannan dukiyar, sawa'un sutura ne, gida ne ya gina, wani abu ne ya yi da ita wanda ba ci ba, duka ya shiga cikin wannan. To inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, kadai wuta ce suke ci a cikin cikunansu, suna cin wuta ne a cikin cikunansu. Wasu malamai suka ce ma'ana wannan dukiyar za a mai da ita wuta ne, su ci wannan wutar a cikin su a ranar gobe kiyama. Wasu kuma suka ce ana nufin wato suna cin abin da ƙarshen al'amuransa zai kai su zuwa ga wuta, wanda mun yi wannan bayanin a darasin da ya gabata. Ya ce kuma wasu yaslauna sa'ira, da sannu za su shiga wutan sa'ira, ma'ana wuta mai tsananin ƙuna, wanda ba wanda ya san gwargwadon tsananinta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Muka shiga muna bayani akan abubuwa da muke fa'intowa na fa'idodi ƙarƙashin ayar. Ce ayar ta nuna wajabcin kula da dukiyar marayi, ta nuna wajabcin kula da dukiyar marayi, wajibi ne a kula da dukiyarsu, kar a zalunce su, kar a ci ta bisa zalunci. Sannan ta nuna cewa da a ce mutum zai ci dukiyar marayun amma bisa haƙƙi ba bisa zalunci ba, wannan ba da laifi, saboda ya kasance talaka ne kuma shi yake kula da dukiyar, zai iya fitar da gwargwadon buƙatarsa, ya zamo ya kula da shari'a. To wannan kaga ba zai shiga cikin wanda ake musu wannan alkawari na azaba ba. Sannan muka ce ƙarƙashin ayar mun fahimci cewa cin dukiyar maraya yana daga cikin kaba'ir zunub, yana daga cikin manya-manyan zunubai, saboda Allah ya musu alkawarin azabar wuta masu cin dukiyar marayi. A wajen malaman ilimi ana gane laifi kabira ne shine idan an zartar da haddi akan wannan a duniya ko kuma wani wa'idi a lahira. Wasu kuma suka ce ana gane zunubi kabira ne Saboda an tadar masa wata uquba khassa, abin da aka ambatar masa da wata keɓantacciyar uquba. Saboda abubuwa na haramci sun kasu gida biyu: akwai abin da hanawa kawai aka yi, amma ba a ce in ka aikata ga abin da zai same ka ba ko ga abin da za a maka ba. Akwai kuma zunuban da aka ce idan mutum ya aikata, zunubin da aka ce idan mutum ya aikata to akwai wani abu da zai rattabu akan wannan na uquba, ko ta duniya ko a addini ko a lahira. Uqubar duniya shine a yi masa haddi, kamar in mutum ya yi zina a jefe shi, in mai aure ne a masa bulala, in saurayi ne wanda bai taɓa aure ba, mutum ya yi sata a yanke hannu. A wannan uquba ce ta duniya. Akwai uquba da take ake tanadar wa mutum ita a addininsa, shine a kore masa imani ko kuma a yi bara'a da shi. Manzo Allah ya ce wanda ya aikata kaza fa ana bari'un minhu ko fa laysa minna ko kuma la yu'min ko wani abu da ya kama da haka. Kaga wannan uquba ce a addini. Sannan kuma akwai uquba ta lahira, wanda shine ayi tanadin azaba, kamar wannan ayar da Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Da wannan muka fahimci cewa shi cin dukiyar maraya yana daga cikin manya-manyan zunubai, wanda manzon Allah ya faɗa a hadisi, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, ke cewa ku nisanci abubuwa guda bakwai masu hallakarwa. Ijtanibu sab'a al-mubiqat, ku nisanci wasu abubuwa guda bakwai masu jefa mutane cikin hallaka. Na farkon su ya ce ashirku billah was-sihru wa qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq wa aklu ar-riba wa aklu mal al-yatim wa tawalli yawm az-zahf wa qadhfu al-muhsanat al-mu'minat. Abubuwa guda bakwai. Na farko ya ce shirka da Allah, na biyu sihiri, na uku kashe rai wadda Allah ya haramta a kashe ta sai da haƙƙi, na uku cin riba, abin nan, na huɗu cin riba, na biyar cin dukiyar maraya, cin dukiyar maraya, sannan sai gudu a ranar yaƙi, sai kuma yi wa mata muminai katangaggu, muminai gafalallu ba sa ma tunanin aikata alfasha, amma a jefe su da wannan alfashar a yi musu ƙazafi. To wannan suna cikin zunubai guda bakwai da manzo Allah ya ce suna jefa mutum cikin hallaka, cikin su haddacin dukiyar maraya. Sannan muna fahimtar tabbatuwar sakayya. Akwai sakayya a ranar gobe kiyama. Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, ya tabbatar da cewa za a saka musu akan laifin da suka aikata. Ashe akwai aljaza ranar gobe kiyama. Duk abin da mutum yayi na zalunci bai ci bulus ba, bai ci banza ba, in ji ranar gobe kiyama za a sakanka masa, kuma za a kwaci haƙƙin wanda ya zalunta a ba su. Sannan a ciki akwai wa'idi mai tsanani ga masu shin dukiyar marayi da aka ce za su shiga wutan sa'ira. Wannan wa'idin ma ya fi tsanani fiye da inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, domin wato akwai raɗaɗi wanda yake kasancewa a cikin ciki, akwai kuma raɗaɗi wanda yake kasancewa a jiki, a jikin mutum. To cewa suna cin wuta a cikin cikinsu, wani zai tsammanin kawai azabar iya ciki ne za ta tsaya, sauran sassan jikinsu ba za su ji wani abu na azaba ba, iya ciki ne kawai za a azabtar. Wannan abin da suka ci, kamar kai ne ka sha ruwa masu zafi sai ka ji cikin kai na maka zafi misali, sai zama azabar iya ciki ne. Amma da aka ce wasu ya salo na sa'ira, wani ya nuna kuma azabar za ta game su gaba ɗaya, bayan wanda za a yi musu ta musamman a cikin cikinsu, sannan kuma azabar za ta game jikinsu gaba ɗaya ciki da waje. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan na Abi Dawud, haka Imamun Nasa'i ya fitar da shi, Imamul Hakim da wasu daga cikin malaman tafsiri, cewa a lokacin da wannan aya ta sauka, duk wanda yake riƙe da maraya sai ya garzaya gida. Suka cewa lamma nazalat hadhihi al-aya intalaqa man kana indahu yatim, duk wanda yake riƙe da maraya sai ya garzaya a guje. Zaka fa'azala ta'amahu min ta'amihi, sai ya raba abincinsa da na maraya, wa sharabahu min sharabihi, ya raba abin shansa da na maraya. Sai ya zama abin marayan zai ci abinci ya rage, amma kowa yana tsoron ya taba, kare yadda sahabbai suke da tsoron Allah. Ya faci ya rage ya ƙoshi, amma wannan abincin da ya rage kowa na tsoron ya ci, kar ya ci wuta, sai dai a ajiye masa shi, in ya zuma ya dawo ya sake ci har ya lalace a zubda, amma ba wanda zai yadda ya ci. To wannan abin sai ya yi musu tsanani, sai suka gaya wa manzon Allah halin da suke ciki, ce sai wannan ayar ta sauka, ko kuma sai ayar da take cikin Suratul Baqara ta sauka, ba wannan ba. Wa yas'alunaka anil yatama qul islahun lahum khair.
Suna tambayar ka game da marayi, ka ce gyara a gare su da kuma gyara musu dukiyar, a kula musu da ita, shi yafi alkhairi. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, idan kuma kuka cakudu da su, kuka hada abincinku da nasu, to wannan ƴan uwanku ne. Matukar kun kula da shari'a, ba ku yi wani abu na zalunci ba, to ƴan uwanku ne. To a lokacin ne sahabbai suka fara, suka ci gaba da hada abincinsu da na marayi, ana dafawa tare, su hada abin shan su da nasu, ana sha tare. To a nan sai aka nuna cewa ita mukhalata din in ta kasance ala sabiliz zulm, ka garwaya ne dan ka zalunce su, kamar da Allah ce wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum a can baya. In irin wannan ne, mutum ya garwaya ne kawai dan ya ci dukiyar a ɓoye, to kaga wannan yana daga cikin mafi girman zunubi da muka ambata. Ya ci dukiyar maraya ba musu haƙƙi ba, ya faɗa babi mai girma daga cikin babubuka na miyagun laifuffuka. Idan kuma ya ci ne ala sabil abin da ya garwaye dukiyar ne ala sabili tarbiya wal ihsan, dan ya tarbiyanci dukiyar ta yawaita, ya kuma kyautata wa marayan, ya yi hakan ne billati hiya ahsan, to kaga wannan zai zamo ya kutsa wani babi min a'zami abwabil bir, ya shiga babi mafi girma daga cikin babubbukan albirru. Idan ya garwaye dukiyarsa da ta maraya don ya zalunce shi, ya fada babban babi na laifi wanda zai fada akan wancan hadisi da muka karanta ɗazu, abubuwa guda bakwai masu hallakarwa, ya aikata ɗaya daga cikinsu, shi da cin dukiyar maraya. Idan kuma ya garwaya ne don ya iya samu damar kulawa da ita wajen yin kasuwanci, in ya gama da tashi zai fi kulawa, ko wajen ci an haɗa don abin zai fi, za a fi samun albarka da sauransu, ya ɗebo gwargwado ya haɗa da nashi don a ci tare, ya zama ya yi hakan ne ta fuskan tarbiyya da ihsani, to kuma wannan ya kutsa babi mai girma daga cikin babubuka na aikin alkhairi, wanda manzo Allah ya ce ni da mai kula da maraya yana tarbiyyantarsa kamar haka za mu kasance a cikin aljanna. Ya yi nuni da yatsunsa guda biyu, wato manuniya da kuma ta tsakiya, ya ware tsakaninsu. To da wannan za mu fahimci wa'annan ayoyi guda 10 da muka yi tafsirinsu a yanzu, wa'annan ayoyi guda 10 da muka yi tafsirinsu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Za ka ga mutum yana bi ta kansu, yana karanta su, yana maimaita karatunsu, sai ga kuma wani umarni a cikinsu yana maimaituwa, wanda shine umarni game da mai kula da maraya, kula da maraya, cewa a kula da shi, a kula da dukiyarsa. Ayoyi guda 5 daga cikin 10 duka sun mai da hankali ne akan abin da ya shafi sha'anin maraya. Aya ta 2 a cikin surar tana umurtar waliyan maraya wanda suke riƙe da shi da wasunsu cewa su kula da sha'anin maraya da dukiyarsa. Idan marayan ya girma ya kai lokacin balaga, sai su miƙa masa kayarsa cikakkiya ba tare da sun tauye masa wani abu daga ciki ba. Ta kuma tsoratar da su kada su yi wata dubara da za ta kai su zuwa ga cin wannan dukiyar ta hanyar cakudawa. Wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Karka ja ko ɗaya, wannan kawai zan dan takaita karatun ne mu samu lokacin ya mana abki. Allah ya ce ku ba wa marayi dukiyoyinsu, kada ku musanya mummuna da mai kyau. Wanda mun bi ta kan ayar, ku musanya mummuna da mai kyau, ku ɗauke mai kyau ku ba su mara kyau. Shi kuma wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada ku ci dukiyoyinsu kuna masu haɗawa da naku. Innahu kana huban kabira. Wannan ya kasance babban zunubi ne. Idan ka gangaro aya ta 3, sai ayar ta halatta wa wato waliyai da suke riƙe da marayi mata cewa su bar wa'annan marayun su auri wasunsu idan har ba su amintu ga kawukansu cewa za su yi musu adalci ba, ba za su iya wa marayun adalci ba, ba za su iya musu adalci a cikin dukiyarsu ba, ba za su iya kyautata zamantakewa da su ba in sun aure su, su miƙa musu haƙƙinsu cikakke, to kada su aure su, su bar su su auri wasu mata wanda ba su ba. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Idan kun ji tsoron cewa ba za ku yi adalci ba cikin sha'anin marayi mata, to ku bar su ku auri abin da ya muku daɗi daga mata, biyu, uku uku, huɗu huɗu, zuwa ƙarshen aya. Idan ka gangaro aya ta 6 sai ka samu Ayar tana yin, Allah ne yake yin umarni ga waliyan da suke riƙe da marayi cewa su gwada su, su jarraba su, su jarraba tasarrufin wa'annan marayin. Idan sun hangi shirya tare da su, to su miƙa musu dukiyarsu. Lokacin da suka balaga, suka gano cewa sun samu shirya, to su damƙa musu dukiyarsu. Jawabtul yatama hatta idza balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Ku jarabci marayi har sai idan sun kai munzulin aure, idan kun hango shirya tare da su, to ku miƙa musu dukiyoyinsu. Kada ku ci dukiyoyin da ɓanna da gaggawa kafin su girma. Idan ka gangaro aya ta 8, sai ta take yin umarni ga waɗanda suka zo suna raba dukiya, suna raba dukiyar gado. Wani ɗan uwa ya rasu, an zo ana raba gadonsa. To daga cikin wannan dukiyar su ɗibi wani abu daga ciki su bawa mabukata. Cikin mabukatan da aka yi umarni a bawa akwai dangi makusanta, akwai marayi, akwai kuma miskinai. Cewa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum minhu. Idan aka samu makusanta da marayi, kaga aka sa marayi da miskinai mabukata sun halarci inda ake raba dukiyar gado, to ku arzikta su, ku ba su wani abu daga ciki. Idan ka gangaro aya ta 10 ta ƙarshen nan da muka gama karatu akan ta a yanzu, ita kuma alkawari take yi na azaba ga wanda suke cin dukiyar marayi bisa zalunci. Aka yi musu alkawarin narkon azaba da mafi tsananin laununuka na azaba. Ta ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Lalle wa'annan da suke cin dukiyar marayi bisa zalunci, to kadai suna cin wuta ne a cikin cikunan su, wasu yasaluna sa'ira, kuma da sannu za su shiga wata sa'ira. Kaga anan an mai da hankali akan sha'anin maraya matuƙa. Alkur'ani kuma yayi umarni ga mabiyan alkur'anin a wasu ayoyin da yawa wanda ba wa'innan ba, cewa mutane su zamo masu tausaya wa marayi, masu kyautata mu'amala da su, masu ƙoƙarin kiyaye haƙoƙin wa'innan marayi. Daga cikin ire-iren wa'innan ayoyin akwai faɗin Allah: wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddahu wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Kada ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake mafi kyau, dan a gyara musu, a kula musu da ita, hatta yablugha ashuddahu, har sai ya kai matuƙar girmansa. Sannan ce wa aufu bil ahdi, ku cika alƙawari, innal ahda kana mas'ula. Lalle alƙawari ya kasance abun tambaya ne a suratul Isra. Sannan Allah ya faɗa yana mai gorantawa manzan Allah, yana tuna masa ni'imar da ya masa, yana tunawa manzan Allah sallallahu alaihi ni'imar da ya masa, ya ce alam yajidka yatiman fa'awa wajarka dallan fahada wajarka a'ilan fa'aghna fa ammal yatima fala taqhar. Shin Allah bai same ka yatiman maraya ba? Kana maraya, ba uwa ba uba, fa'awa, ya baka masauki, ya baka, ya tattara ka zuwa kai ka zuwa ga wanda zai baka kulawa. Kakansa ya kula da shi a karon farko, sannan ya dawo wajen kanan mahaifinsa ya samu cikakkiyar kulawa. Wajarka dallan fahada, kuma ya same ka ba akan shari'a ta addini ba, ya shiryar da kai zuwa ga shari'a ta addinin musulunci. Wa wajadaka a'ilan fa'aghna, kuma ya same ka cikin buƙata na talauci, ya wadatar da kai. To fa ammal yatima fala taqhar, ga umarni abin da ya shafi sha'anin maraya, to kada ka rinjaye shi, ka zalunce shi. Umarni ne Allah yake ya ce kuma wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair fa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Suna tambayar ka game da sha'anin marayi, to ka ce musu islahu lahum khair, gyara musu dukiyansu da kulawa da sha'aninsu shi yafi alkhairi. Amma wa in tukhalituhum, idan kuka garwaye da su, kuka garwaye dukiyansu da naku, fa ikhwanukum, yan uwanku ne. Wallahu ya'lamul mufsida min al muslih, Allah ya san mai banna, ya san mai gyara. Duk abin da kai Allah ya sani. Wannan ayoyin Alkur'ani suna nan da yawa da suka yi magana akan kula da maraya. Aka kuma samu hadisai su ma masu yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wanda suka zo suna manzon Allah yana yin umarni game da kula da maraya da tausaya masa da girmama sha'aninsa da kuma rashin rinjayarsa da rashin kaskantar da shi. Wasu hadisan suka zo suna yin bishara ga wanda suke girmama maraya, suke kula da shi, suka zo suna yin bishara da abubuwan bishara iri-iri ga masu kula da marayi. Akwai hadisin da Bukhari ya rawaito da waninsa, Hadisin Sahal bin Sa'ad daga ma'aiki yake cewa ana wa kafirul yatimi ka hataini fil janna, ana wa kafirul yatimi fil jannati hakaza. Shi ni da mai kula da maraya yake tarbiyantarsa a cikin aljanna kamar haka. Wa qala bi usbi'aihi as-sababa wal wusta wa farraja baina usbi'aihi as-sababa wal wusta, ya raba tsakani. To hadisan kuma suna nan da yawa wanda suka zo suna magana akan ai ƙarshen wanda ya ce za ku shiga aljanna da shi da wanda yake kula da maraya kamar haka, ya yi nuni da yatsunsa. To me yasa musulunci ya mai da hankali ƙwarai game da kula da sha'anin maraya? Me yasa ke ta ba da umarni a kula da sha'anin maraya? Na farko, saboda maraya halitta ne mai rauni. An gane ko? Saboda wane ne maraya? Wanda mahaifinsa ya rasu kafin ya balaga, kaga yana da rauni. Sannan kuma mutum ne wanda yake ƙasashe daga iya tsayuwa wajen kula da maslahohinsa, dole sai wani ya kula da shi, shi ba zai iya kulawa da kansa ba. Kuma wanda yake kula da shi din ya faɗi ya mutu, yanzu kuma yana buƙatar mai kulawa da shi. Shi yasa musulunci ya yi umarni, saboda kuma rashin kula da maraya da rashin tarbiyyantarsa da ba shi kwara a ƙyale marayu su ta gayyara, to wannan yana bayuwa zuwa ga yaduwar alfasha a cikin al'umma. Domin shi maraya mutum ne wanda ya rasa danginsa, ya rasa wato mai kula da shi, shine mahaifi, ya rasa wani garkuwa da yake kula da shi wanda shine mahaifinsa, ya rasa wanda zai taimaka wa rayuwarsa tun yana ƙarami. To idan ya tashi a cikin bi'a al'umma masu ɗabi'ar kirki, ɗabi'ar kula da marayi, masu ƙoƙarin maiwa marayun abin da suka rasa na kewar iyayensu da bukatun da suke da shi a wajen iyayensu, aka samu masu kula da waɗannan bukatun, to marayan zai tashi yana mai son duk waɗannan mutanen da suke kewaye da shi, yana mai son waɗannan sosote da suke zagaye da shi suke ba shi kulawa. Zai tashi yana ƙaunar su, yana son su, saboda ya rasa mahaifi kuma ya ga waɗannan sun kula da su, sun kula da shi duk da ba su suka haife shi ba. Zai tashi yana son su, yana ƙaunar su. Zaka zai tashi da tarbiyya, yana girmama su kamar iyayen shi. Amma idan ya tashi a cikin ɗabi'ar mutanen da suke rinjayar maraya, suke kaskantar da shi, suke zaluntarsa, to idan ya tashi duk wanda suke zagaye da shi ɗin nan gaba ɗayansu zai riƙa kallon su a matsayin, ko kuma zai riƙa kallon su da kallo irin wanda maki yake yi zuwa ga makiyinsa. Da irin wannan kallon zai riƙa duk wanda suke zagaye da shi, saboda ya tashi cikin tagayyara, ya tashi yana tun ƙarami, yana ƙarami, babu abinci, babu abin sha, sai ya fita an yi wahala, ya warto can, ya je can ya yi bara, ya je can wani ma ya sata, wani ma ya yi kaza saboda matsi. Wasu sai mahaifiyar shi ta ji ta yi aikatau, ta yi kaza, ta yi tuyar wane ne, ta sannan ta zo da kyar a dan samu abin da za a ci. Ba kuɗin da za a biya masa makaranta, da haka bai yi karatu ba, ba kuɗin da za a biya masa lakwal, da haka bai yi lakwal ba. Ya tashi cikin jidali, ya tashi cikin wahala, haka ya tashi, kowa yana kyarar shi, duk inda ya zo ana koran shi, ana kyamar shi saboda maraya ne. Dukiyarsa da mahaifinsa ya mutu ya bar masa, an ba wani azzalumi, wani bakin azzalumi ya cinye ta kafin ya girma, ya mamaye, ya samu labarin babansa ya bar dukiya, ya bar gidaje, ya bar gonaki, amma duk sun handame kafin ya girma. To idan ya girma zai riƙa kallon su gaba ɗayansu a matsayin makiyansa ne. Ina ba ta fahimta. Da haka sai ya juya ya dawo cikin masu ɓanna a ban ƙasa, ba sa kawo gyara, domin zai labarta wa zuciyarsa cewa idan mutane sun kasance ba su kyautata masa ba a lokacin da yake da bukatan taimako, abinda ma mahaifin nashi ya bari ba su kula masa da shi ba, suka zalunce shi suka cinye, to shi me yasa yanzu zai kyautata musu? Tunanin da zai yi kenan. Idan sun haramta min haƙƙina da Allah ya bani, to me yasa ni zan zo in ba su alkhairi na? Me zai sa ni yanzu in zo in abin nan ɗinsu, in girmama su, ko in yi musu biyayya? Me zai sa? Sai dai shi ma yi ƙoƙarin rama abin da aka yi masa, sai dai yi ƙoƙarin rama abin da suka yi masa, ya cutar da su. Idan kun yi wa naku 'ya'yan tarbiyya, kun sa su cikin gida, kun ba su sun ci sun sha, sun yi karatun boko, sun yi na addinin, sun yi menene, 'ya'yan marayu, wato marayu da suke gefen ku ko oho, to.
To kuma su za su lalata tarbiyyar naku 'ya'yan, wanda da sun yi wayo fitowa za su yi waje. In sun fito kuma su ne abokansu, za su koya musu shan shisha da argila da kaza da kaza da kaza, duk su lalata musu tarbiyya. Amma idan kun haɗa su gaba ɗaya, an karkasa, an kula da tarbiyyar su gaba ɗaya, kaga da an tsira daga wannan sharrin. Saboda wa'annan sababban ne da wasunsu musulunci yayi umurci mabiyansa cewa su kula da marayi, su girmama su, su kiyaye musu haƙoƙinsu, kada su yi musu ta'addanci a cikin haƙƙinsu. Sannan kuma a cikin ayoyin zaka ga kuma an kula da sha'anin mata, don su suke bin marayi a wajen me, a wajen rauni. Su suke bin marayi. In ka cire marayi wanda ga su yara, bayan wannan kuma ga su sun rasa mahaifi, to sai kuma mata su ma halitta ne mai rauni wanda dole su sai sun jingina ga wani su ma. To ita ma mace tana buƙatar kulawa a lokacin da, wato abin nan, a lokacin da take cikin al'umma, musamman in ta rasa mai kula da ita, ita ma ta rasa miji, ita ma a kula da ita, dangi su kula. Lokacin da take ya akwai iyaye, lokacin da take mata akwai miji, lokacin da take uwa akwai 'ya'yanta, su za su kula da ita. In kuma ta rasa wayannan abubuwa gaba ɗaya, to dole a riƙa lura ina ne wata mata da mijinta ya rasu ya barta da yara, ita ma tana nan tana ta wahala, a kula da ita. In ma wani ba zai aure ta ba, to a dai ba ta kulawa da ita da 'ya'yanta. In Allah ya sa ta shiga hannunka a matsayin ka na yayanta ko ɗan uwan mahaifinta, an kawo sadakinta, kar ka cinye, kar ka aura mata wanda ba ta so, ka sa ta auren dole, aura mata wanda ba ta so saboda wata buƙatar ka. Kar a kawo sadakinta ka cinye, da sauran abubuwa dai ga sanan da Allah ya faɗa a cikin ayoyin na kula da sha'anin mata saboda rauninsu, wanda kuma Allah zai ci gaba da faɗar wasu a nan gaba a cikin ayoyin da za mu shiga. Haka daga yanzu za mu shiga wasu ayoyi su kuma da za su zo su yi magana akan sha'anin rabon gado. Da haka a taƙaice ita wannan ayar Allah yake cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle wa'annan da suke cin dukiyar marayi bisa zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, kadai suna cin wuta ne a cikin cikkunan su, wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu za su shiga wutan sa'ira. Sannan ya ce yusikumullahu fi auladikum.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل الحظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن الثلث ما ترك.
Falahunna sulusa ma tarak.
فلهن الثلث ما ترك.
Falahunna sulusa, falahunna sulus.
فلهن الثلث ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريدة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Allah ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithli hadhil unthayayn, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, wa in kanat wahidatan falaha an-nisf, wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi ath-thuluth, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. Wannan ayoyin bayan Allah subhanahu wata'ala ya ambata mana abin da yake wajaba akan mazaje dangance da sha'anin mata wajen ƙoƙarin ba su haƙoƙinsu, ba wa mata haƙƙinsu, da abin da yake wajaba akan mazaje na abin da ya shafi sha'anin maraya, abin da yake wajaba akan al'umma gaba ɗaya na abin da ya shafi sha'anin marayi, na a girmama su, a kiyaye musu dukiyoyinsu.
Sai Allah ya shiga yana bayani akan haƙoƙin mafi yawancin magada. A cikin wayannan ayoyin za mu ji haƙoƙin mafi yawancin magada bayan Allah ya dunkule bayanin haƙƙin a cikin ayoyin da suka gabata ko ayar da ta gabata, lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun, wanda mun wuce ta. Allah ya ce maza suna da rabo daga abin da iyaye suka bari, iyaye guda biyu suka bari na dukiyar gado, wal aqrabuna, da kuma makusanta, sauran dangi. Anan an dunkule an ce maza suna da rabo, mata ma suna da rabo. Menene rabon? To anan Allah subhanahu wataala zai fayyace. Anan sai ya ce yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mislu hazil unsayin. Allah yana muku wasici game da 'ya'yanku, namiji yana da kasan mata biyu. Ibn Kasir a tafsirin sai yake cewa wannan ayar da wadda za ta biyo bayanta da ayar da ta zo a ƙarshen wannan surar su ne ayoyin da suka tattare ilimin rabon gado, wanda daga cikinsu ne aka yi istinbadin duk wani abu da ya shafi ilimi na rabon gado da kuma hadisan da suka zo a matsayin tafsiri ga wa'innan ayoyin. To ta hanyar wa'innan ayoyin ne da kuma wa'innan hadisan wato aka yi istinbadin duk abin da muka sani, galibin abin da muka sani na ilimin rabon gado. Ya ce a cikin tafsirin nashi zai ambato wasu daga cikin hukunce-hukunce a cikin nashi tafsirin, zai ambaci wasu abu, wani abu da yake da alaƙa da tafsirin wa'annan ayoyin, amma tabbatar da matsalolin yadda suka zo da kuma bayani akan abin da ya shafi saɓani da dalilan kowanne da ya samu saɓani da wani, da kuma hujjoji da aka samu, musayar hujjoji tsakanin jagororin addini. Wannan in kana son ka ƙosar da kishirwanka sai ka je littattafan rabon gado, je littattafan rabon gado, can aka yi bayani dalla-dalla. Amma dai an samu dalilai da suka zo suna magana akan wato muhimmancin ilimin rabon gado, cewa ilimi ne mai muhimmanci, har ma hadisan suka zo suna kwaɗaitarwa game da koyon ilimin rabon gado. Hadisan suka zo suna kwaɗaitarwa game da wannan. Daga ciki akwai hadisin da ya ce Abu Dawud ya ruwaice shi da Ibn Majah, hadisin Abdurrahman bin Ziyad bin An'am al-Ifriqi daga Abdurrahman bin Rafi' at-Tanukhi daga Abdullah bin Amrin radiyallahu anhu, ya ce ma'aiki yake cewa al-ilmu salasatun, ilimi uku ne, wa ma siwa zalika fa huwa fadlun, duk abin da ba wannan ba to wannan rara ne. Sai ya ce ayatun muhkama, ayoyin da suka zo muhkamai wanda suke ɗaukar ma'ana ɗaya, aw sunnatun qa'ima, ko kuma sunna da take tsayayya, aw faridatun adila, ko kuma faridatun adila, shine abin da ya shafi wato rabon gado wanda aka yi shi bisa adalci. Wannan hadisin malamai da yawa sun fitar da shi, amma Albani ya raunana shi, wato saboda haka hadisin yana da rauni. Ibn Kasir ya kawo shi, amma hadisin bai inganta ba. Sannan ya kawo na Abi Huraira shi ma da yake cewa manzo Allah ya ce ya Aba Huraira ta'allamul fara'ida wa allimuhu fa innahu nisful ilmi wa huwa yunsa wa huwa awwalu shay'in yunza'u min ummati. Suka ce wai a hadisin manzo Allah yana cewa ya kai Abi Huraira, ku koyi ilimin rabon gado kuma ku koyar da shi, domin shine rabin ilimi, kuma shi wannan ilimi na rabon gado ana manta shi, abu ne da ake mantawa, kuma shine farkon ilimin da za a fara cirewa daga cikin wannan al'umma. Kuma hadisin Ibn Majah ya fitar da shi, shi kansa Ibn Kasir ya ce wa fi isnadihi da'fun, akwai rauni a isnadinsa. Sannan ya kawo asar na hadisin Abdullah bin Mas'ud da shi da Abi Sa'id al-Khudri, wanda ya ce dukkaninsu suna goyon bayan, sun zo da ma'anar wa'innan hadisan da suke zaburarwa game da neman ilimin rabon gado, amma kowane hadisi in ka bi shi zaka ga akwai ta cewa a kansa. Haka hadisan da suka zo suna zaburarwa game da ilimin rabon gado da kuma fifita shi akan sauran ilmumuka duka zaka samu suna da rauni. Amma duk da haka malamai sun nuna cewa ilimin rabon gado ilimi ne wanda yake mai girma, wanda ba kowa ma yake iya. Duk wanda kaji an ce mashi malami ne yana da kwarewa a wajen ilimin rabon gado, to sashi cikin malamai, don ilimi ne wanda yake Buƙatar natsuwa kuma yake buƙatar lokaci. Sufyan bin Uyayna, kamar da shi Ibn Kasir kin yi kawo, yake cewa inna ma samma al-fara'ida nisf al-ilm li'annahu yubtala bihi an-nasu kulluhum. Yace an kira ilimin rabon gado cewa shine rabin ilimi, ya ce saboda ana jarautar mutane gaba ɗayansu da wannan ilimin. Ilimi ne wanda yake da matuƙar wahala. Sannan sai kawo hadisan da suka inganta, ya kawo hadisin Bukhari a lokacin da ya zo zai tafsirin wannan ayar, wanda shi kuma yake da alaƙa da sababin saukar ayar. Bukhari ya yi tafsirin a kitabun tafsir, ya kawo wannan hadisin ƙarƙashin wannan ayar. Ya koro hadisin da isnadinsa zuwa ga Jabir ɗan Abdullah, wanda yake cewa adani Rasulullahi sallallahu alaihi Abubakar fi Bani Salama mashiyaini. Yace na yi rashin lafiya, sai manzo Allah ya zo gani na da shi da Abubakar suna tafiya da kafa. Fa wajadani Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la aqilu shay'an. Manzo Allah ya zo ya same ni bana hankaltar komai, mana ya fita daga hayyacinsa. Yace fada'a bima'in fatawadda'a minhu, sai ya ce a kawo masa ruwa, aka kawo ruwa, ya arwala da ruwan. Summa Rasha alayya, sai ya watsa min wannan ruwan. Yace fa afaqtu, sai na farfado, sai ya dawo da abin nan, sai ya farfado daga suman da yayi. Fa qultu, ya ce sai nace ma ta'muruni an asna'a fi mali ya Rasulullah, me kake umurta ta in yi da dukiyata ya kai ma'aikin Allah, me kake umurta ta? Yace to sai wannan ayar ta sauko, yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mislu hazzil unsayin. Bukhari ya fitar da wannan cewa annabi yayi arwalla ya zuba masa ruwan ya farfado. Wannan ku je ku saurari karatunmu na al-mulakhas fi sharhi kitab at-tauhid, a darasin da ya wuce waccan juma'ar da wanda ya wuce na wannan juma'ar, musamman ne na waccan juma'ar na yi magana akan tabarruki da sassan mutum, ruwan arwallan mutum, ruwan kaza, a nemi albarka, a yi kaza, a yi kaza, menene hukuncinsa. Na annabi an wannan shi babu shakka a kansa cewa ruwan arwallan annabi yana da albarka, wannan ba a kokonto game da wannan. Asar na manzan Allah, ruwan arwallansa, zufansa, yawunsa da sauran sassan jikinsa, dukansu masu albarka ne. Amma sauran mutane wanda ba manzan Allah ba, magana mafi inganci ba a yin wannan da sassan jikinsu ko kuma abin da suka taba ko ruwan da suka sha ko suka yi arwalla. Ina fatan fahimta. Amma dai mutum ya koma wancan karatun ya wadatar, ba sai na yi dogon magana a nan ba. To bayan ya kawo hadisin Bukhari kuma sai ya kawo hadisin Muslim wanda Nasa'i ma ya fitar da shi, hadisin Hajjaj bin Muhammad al-Awar da ya fitar da ya same shi daga Ibn, yake cewa an Ibn Jurayj, shi ma da wannan hadisin wanda wannan rawahul jama'atu kulluhum, ya ce duka jama'an nan marwaita hadisi sun ruwaice shi daga gaba ɗayan su daga hadisin Sufyan bin Uyayna, daga Muhammad bin al-Munkadir, daga Jabir, an ga daga Jabir. Wato su ma sun ruwaici irin wannan hadisin da wannan isnadin wanda Imam Muslim ya fitar da shi da Imam Nasa'i. Sannan ya kawo wani hadisi shi ma dai na Jabir din da yake da alaka da sababin saukar ayar ko ayoyin, wanda shi ma ya ce Imam Ahmad bin Hanbal shi ya ambaci hadisin, ma'ana ya same shi daga Imam Ahmad, wato hadisin daga Imam Ahmad ibn Hanbal da isnadinsa wato har zuwa Jabir, tun daga Ahmad bin Hanbal da isnadinsa har zuwa Jabir. Shi Ahmad bin Hanbal ya ce haddasana Zakariya bin Adi, shi kuma ya ce haddasana Abdullahi, wanda shi ne Abdullahi bin Amrin Ar-Raqiyu, shi kuma ya ce daga Abdullahi bin Muhammad bin Aqil, shi kuma daga Jabir. Ya ce ja'at imra'atu Sa'ad bin Abi Rabi. Jabir yake ba da labari ya ce matar Sa'ad bin Abi Rabi ta zo ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqalat, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullah, ta ce ya ma'aikin Allah, hatani ibnata Sa'ad ibn Rabi, wa'annan ƴaƴan guda biyu da ka gani ƴaƴa ne mata. Ta ce ƴaƴan Sa'ad bin Rabi ne. Wutila abuhuma ma'aka fi Uhudin shahidan, an kashe babansu tare da kai a yaƙin Uhud a matsayin wanda ya mutuwar shahada. Wa inna ammahuma akhadha malahuma falam yada lahuma malan, ya ce to dan uwan mahaifinsu ya kwashe dukiyansu gaba ɗaya da mahaifinsu ya bari, bai bar musu komai ba. Wala yunkahani illa walahuma malun, kuma ba za a iya aurar da su ba sai in suna da dukiya.
Qala, sai ya ce, fa qala, sai manzo Allah ya ce, yaqdi Allahu fi dhalik, Allah zai zartar da hukunci akan wannan. Qala, sai ya ce, fa nazalat ayatul mirath, sai ayar raban gado ta sauka. Fa arsala Rasulullahi sallallahu ila ammiha, sai manzo Allah ila ammihima, ya aika wa ammin su, dan uwan mahaifin nasu. Fa qala, sai manzo Allah ya ce masa, a'ti ibnatay sa'ad sa'adin as-sulathaini wa ummuhum ath-thumun wa ma baqiya fa huwa lak. Yace ka bawa ƴaƴan nan nashi guda biyu sulusani, kaso biyu cikin uku na dukiyar, sannan ita ko matarsa ka ba ta kaso ɗaya cikin takwas, sauran abin da ya ragu naka ne. An gane? To kaga wannan ya cikin asbabun nuzul. Yace kuma hadisin Abu Dawud ya rubuce shi da Tirmidhi da Ibn Majah ta wasu hanyoyin, min turuqin, daga Abdullah bin Muhammad bin Uqail da abin nan bihi, da wannan hadisin da muka karanta. Tirmidhi ya ce wala yu'rafu illa min hadisihi, ba a sanin sai ta hanyar ba a san shi ba sai ta hanyar hadisin sa. To Ibn Kasir duka da ya kawo inna ruwayoyin sai kice wa zahiru anna hadisa Jabir al-awwal inma nazala bi sababihi al-ayatu al-akhira min hadhihi as-sura kama sayati. Abinda yake zahiri, hadisin Jabir na farko da muka karanta ya sauka ne sababin saukar ayar ƙarshe da za ta zo a wannan sura, kamar yadda bayani zai zo. Yace fa innahu innama kana lahu idh dhaka akhawatu, saboda a lokacin shi Jabir baya da lafiya, manzo Allah ya je ganin shi shi da Abubakar. A lokacin bai haihu ba, amma yana da ƴan uwa da mahaifinsa ya rasu ya bari, yana da ƴan uwa mata da mahaifin shi ya rasu ya bari. Wala mai kullahu banatun, shi kuma bai da ƴaƴa, bai da mata da ya haifa. Wa inna ma kana yurasu kalalatan, inda ya rasu a wannan lokacin da za a gade shi ne ta hanyar kalala, ba uwa ba uba ba ƴaƴa. An gane? Shi yasa sai ya tambayi manzon Allah game da dukiyarsa ya zai yi da ita. Yace walakin zakarna alhadisa huna, mun ambaci wannan hadisin a nan, muka sa shi cikin sababin saukar wannan ayar, ba ta ƙarshen ba, taba'an lil Bukhari, saboda mu zama masu bibiya ga Bukhari, saboda Bukhari ya kawo hadisin ƙarƙashin wannan ayar, kuma kowa ya san Bukhari dai da fiƙihunsa da sauransu da matsayinsa. To tunda muka ga ya kawo wannan hadisin ƙarƙashin wannan ayar, shi ya samu sai muka kawo shi. Amma in ka kalli zahiri abin da ya bayyana zai zama sababin saukar waccan ayar ne kenan ta ƙarshe. Amma da muka ga ya kawo shi a nan, mu ma sai muka ambace shi. Amma hadisi na biyu ya ce shi ya fi dacewa, ashbahu bi nuzuli hazil aya. Hadisi na biyu da muka kawo to shi ya fi yin kama da saukar wannan ayar. An gane, shi ya fi dacewa da sababin saukar wannan ayar da za mu karanta yanzu. Allah ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasici game da 'ya'yanku. Lizzakari mislu hadhil unsayaini, namiji yana da rabon mace biyu. Lafazin alwasiya shine al'ahdu bi amrin ham uhida bihi ilaika, shine ai maka alkawarin wani al'amari mai muhimmanci da kai alkawarin da aka yi alkawarinsa zuwa gare ka. Wa takunu ba'da al-maut, kuma wasiya tana kasancewa ne bayan mutuwa. Amma wasici da aka yi wa mutum kafin mutuwa, ka kula da kaza da kaza da kaza kafin mutum ya mutu, ya maka wasiya ka je wuri kaza ka yi kaza, wannan ana ce masa wakala, ana ce masa wakilci, ba wasici ba. Kenan yana da kyau mu san tasarrufi a cikin sha'anin dukiya yana da siffofinsa da gwargwadon, wato da gwargwadon aikin da mutum yake yi game da abin da ya shafi sha'anin dukiyar, da gwargwadon aikin da yake, da gwargwadon sunan da shari'a ta yi masa, don in ambace shi a gane wani irin aiki yake yi. Akwai wanda ake kiransa wakili, akwai wanda ake kiransa waliyi, akwai wanda ake kiransa nazir, shari'a take kiransa nazir, akwai kuma wanda take kiransa wasiyi. Idan ya kasance mutum yana kula da dukiyar waninsa ne ba tare da izininsa ba, yana kula da dukiyar waninsa ne da izinin shari'a, ba tare da izinin mai dukiyar ba, amma shari'a ce ta yi masa izini ya kula da dukiyar, to wannan shi ake ce wali a shari'a. Kai an ce waliyinsa ne, to shari'a ce ta ba shi damar ya kula da shi ko ba da izininsa ba, ba sai da izininsa ba, shari'a ce ta ce shi ya kula da shi. An gane? Da haka in za a ɗaura auren yarinya, ai ba ita za ta je ta zaɓo ta ce wane kai za ka zo kai min walci ba, a wanda shari'a ta ce shi zai zo yi.
Mahaifinta in baya nan, mai bin sa. To duk wanda zai kula da sha'anin wani ko dukiyarsa da izinin shari'a shine waliyi. Mu kiyaye wannan, ku riƙa sanin yare na shari'a, shine waliyi. Kamar waliyin maraya kenan. Wanda maraya yaro ne, kaga ana kula da shi ne da izinin shari'a. Idan kuma mutum yana kula da dukiyar waninsa ne bayan mutuwarsa, to shi ake kira wasiyi, wanda wannan shi ake cewa wasiya, ce wasiyinsa ne. Idan kuma yana kula da waƙafinsa ne, waƙafi, wani waƙafi, yana kula da wani waƙafi ne, mutum ya yi wani abu na waƙafi sai ya ɗora wani yana kula da wannan waƙafin, shi ake cewa nazir, annazir, shi ake cewa annazir. Idan kuma yana kula da sha'anin dukiyar wani da yake raye ne bai mutu ba, to shi kuma sunansa wakili. Mun fahimta? Wannan shi ake cewa wakili. To a nan da Allah ya ce fi auladikum, yusikum Allahu fi auladikum, wannan mun san shibhu jumla ne muta'alliq bi yusikum, yana ta'allaquwa ne da wancan lafazi na yusikum, ma'ana annal wasiyyata fil auladi anfusihim, wato ana yin wasiyar ne game da su 'ya'yan su kan kansu. Al'auladu kuma jam'u walad ne, yana kunsar maza da mata. Da dalilin jumla ta gaba lizzakari mislu hadhil unsayni, ya nuna cewa kenan al'aulad a nan ana nufin mazan su da matan su. Idan 'ya'ya magada suka haɗu maza da mata, mutum ya rasu ya bar 'ya'ya maza da mata, idan mun tashi raba musu gado za mu ba wa kowane namiji kasan mata biyu ne. An gane ko? Kowane namiji za a ba shi kasan mace biyu. Sai dai mu lura da Allah ya tashi ambato sai ce lizzakari mislu hadhil unthayayn, ya ce namiji yana da kasan mace biyu, ba tare da ya ce lil untha nisfu zakari ba, bai ce mace a bata rabin na namiji ba. Wanda in kai ne sai kaga wannan ma yafi sauƙi, zai fi zama ma wataƙila gwari-gwari dan a gane mace a bata rabin kasan namiji. Amma aka ce namiji a bashi rabon mace biyu, wani ma zai dan ɗimauce in kwakwalwan tashi ba sai kasa ganewa. A baka ce a bashi rabin na namiji, a bata rabin na namiji, sai kaga zai yafi saukin ganewa. Amma sai Allah ya tafi zuwa ga faɗar lizzakari mislu azil hunsa hadhil unsa yaini, maimakon ya ce lil unsa nisfu zakar, domin shi alhadhu wan nasib fadlun ne wa ziyada. Duk in kaji an ce hadhu rabo, akai an ce nasib, to wannan falala ne da kuma mai ƙari. Amma aka ce nisf, wannan tawaya ne. To a ambaci abin da yake nuna falala da ƙari yafi fiye da ambaci abu da yake nuna tawaya. Da an ce rabi to yana nuni zuwa ga tawaya. Zaka wancan lafazin zai fi. Shi yasa aka ce lizzakari mislu hadhil unsayayn, ba a ce lil unsa nisfu ma lizzakari ba, saboda kalmar nisf akwai nuna wani abu na tawaya a ciki. Sabanin wato in aka ce kalmar hazzu tana nufin rabo, shine alhazzu ko annasib. Kaga akwai ziyada a ciki, akwai kuma nuna falala a ciki. Da haka ta'abirin zai fi kyau, shine ahsanu ta'biran, shine ta'abiri mafi kyau. Idan kalmomi guda biyu suka zo, ɗaya ta fi daɗi, ta'abiri da ita ya fi kyau, to yin amfani da ita shi ya fi. Sannan abu na biyu, hikima ta biyu, don kuma a ambaci sunan maza kafin na mata, don maza su ne gaba da wa, gaba da mata. Inda an ce lil unsa mislu hadhi zakari, sunan waye riga zuwa? Sunan unsa. Lil unsa mislu hadhi zakari, kaga sunan mace ya fara zuwa. Kaga wannan bai kamata ba. Bature ne yake zuwa ya ce madam zai mefe, wannan salo ne na bature. Amma a shar'ance, a addinance, namiji ake gabatarwa, sannan sai mace ta biyo baya. Shi yasa a can ta ce walaita zakaru kal unsa, ta fara gabatar da namiji a matsayinta na mace. To nan ma in aka ce lizzakari mislu hazzil unsa yayin, sunan wa zai fara zuwa? Sunan namiji. To idan mutum ya rasu misali, sai ya bar 'ya'ya maza guda biyar, sai ya bar 'ya mace guda ɗaya. Maza biyar, 'ya mace guda ɗaya. To 'yar tashi guda ɗayan nan za a bata kaso ɗaya.
Su kuma 'ya'yan nashi guda biyar za a ba su kaso biyu. Nawa za a raba kenan? Gida 11. An gane? Gida 11 za a kasa. Ita ta ɗauki kaso guda, su waɗancan su ɗauki kaso biyu. Idan kuma ya rasu ya bar 'ya'ya maza guda bakwai da 'ya'ya mata guda uku, 'ya'ya mata guda uku, to za mu kalli 'ya'ya mazan nan guda bakwai, bakwai bakwai gida biyu nawa ne? 14. Ɗaya ɗaya gida uku nawa ne? Ɗaya ɗaya gida uku in muka haɗa da 14 nawa kenan? 17. Shikenan waccan kowace ta zo ta ɗauki ɗaya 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 ɗaya, su kuma nan kowa ya zo ya ɗauki biyu biyu biyu. An gane? Domin kowace to cikin matan kaso ɗaya za ta ɗauka, su kuma waɗancan za su ɗauki kaso biyu biyu ne. Kenan za mu kasa gida 17, waɗancan mata guda uku ko zo ta ɗauki guda, sai su bar kaso 14. To su kuma mazan guda bakwai kowa sai zo ɗauki biyu biyu, shikenan an gama rabo. Sai ka ga gaba ɗaya ashum ɗin an kasa su gida 17 ne. To haka ake rabawa. Haka raban gadon 'ya'ya maza da mata yana da sauƙi sosai, bai da wahala. Sannan muna fahimtar cewa Allah ya fi ɗan adam tausaya, wato Allah yana tausaya wa ɗan adam fiye da yadda mahaifiyarsa take tausaya masa. Allah yana tausaya wa ɗan adam fiye da yadda mahaifiyarsa take tausaya masa. Shi yasa ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasici game da ƴaƴanku. Wai kai kake da ƴaƴan, kai fa ka haife su, amma ake maka wasiya daga sama cewa ka kula da su. Wanda yake maka wasici game da abu, to ya fi ka tausayinsa ne, ya fi ka son a kula da shi a matsayinka na mahaifinsa. Shi yasa Allah ya bar wa iyaye wasici da abin nan cewa wato su kula da sha'anin ‘'ya'yansu. Ana muku wasici game da ‘'ya'yanku da kuka haifa. Allah yake muku wasici game da ‘'ya'yanku saboda ya fi ku tausayinsu. Sannan akwai hikima wajen raba gadon. Allah ya karkasa gadon don ya ƙunshi kowa da kowa. Shi kansa Allah ya jibinci lamarin raban gadon. Allah ma ya raba da kansa fa, amma ana cuwa-cuwa yanzu. Ina a ce bai raba ba. To sai Allah ya jibinci raba gado da kansa da kansa don a tabbatar da adalci. Da wani abu ne da yake da alaka da wasu masu rauni, wanda in ba haka ba wasu za su daddanne. Amma duk da haka yanzu sai ga ana dannewa. Ga manyan 'ya'yan sai a yi ta dubara, gidan miliyan 20 sai a saida shi miliyan 6, shikenan sai ya ci shi babban ɗan sai ya fanshi. Eh, shikenan. A gani gidan miliyan 20 a miliyan 6. Ai wannan cuwa-cuwa ne. Kuɗinsa za a saida shi yadda yake a kasuwa, ko dala kar a rage. Yadda dillalai za su zo su yi mu gidan kuɗi, ba wai a karya shi ba, karya farashin a ce ai dukiyar gado ce ba a ɗaukanta da wata kima. Wannan kuskure ne, zalunci ne kuma. To Allah ya raba da kanshi fa, amma duk da haka sai an yi cuwa-cuwa. To ina ga a ce bai raba ba. To Allah ya raba da kansa ne dan kowa ya samu, a ba yara ƙanana su samu, mabukata su samu, dan kar a keɓance shi ga wasu kaɗai banda wasu. Wannan ita ce hikimar da ta sa Allah ya raba da kansa. In ba haka ba to kaga sai zama wasu za a keɓance da gadan a yi watsi da wasu, kamar yadda suke yi a lokacin jahiliya, ci ba a ba mata gado, ba a ba yara, sai wanda yake hawa doki yana yaƙi. Wannan zalunci ne. Da a rusa wannan al'adar, Allah ya ɗauki ya jibinci lamarin raba gado da kansa da kansa. Sannan akwai wata hikima ta biyu a wajen raba gadon. Da Allah ya tashi rabawa sai ya ba wa namiji kasan mace biyu. Wataƙila inda mu za mu raba ba haka za mu yi ba, ko dai a hana wa mace, ko a ce a raba daidai wa daida, ko wani abu irin wannan. To me yasa Allah subhanahu wataala ya ce a ba namiji kasan mace biyu? Saboda lura da shi namijin ya fi mace buƙata, ya fi ta ɗaukan mas'uliyat. Akwai nauye-nauye da suke hawa kan namiji fiye da mace. Domin infaki akan namiji yake, shi yake ɗaukar ɗawainiyar gida, shi aka ɗorawa infaki, ciyar da iyali. Sadaki akan namiji yake, shi yake biyan sadaki in za a yi aure, ba mace ba. Jihadi akan namiji ya wajaba, shari'a bata wajabta wa mace fita jihadi ba, namiji ne jihadi ya wajaba a kansa. Jihadi kuma yana buƙatar dukiya da sauran haƙoƙi masu yawa na dukiya da suke kan namiji wanda ba sa kan mace.
To sai aka lura da wannan a wajen rabon gadon don a yi adalci. An gane, sai aka sanya namiji a matsayin mace biyu, ana ba shi kasan mace biyu. Sannan abu na biyu, don a fito da fifikon darajar ɗa namiji akan ta mace. A nuna cewa namiji darajarsa ta bambanta da darajar mace. Dukkaninsu suna da daraja, amma aiko annabawa da Allah ya aiko wasu sun fi wasu daraja. Annabawan ma, annabawa ma wasu sun fi wasu daraja, darajar su ba taru ta zama ɗaya ba. To haka a cikin halittun ma gaba ɗaya sai kaga wasu sun fi wasu daraja. Allah ya ɗaukaka darajar wasu akan ta wasu. To Allah subhanahu wataala sai ya fifita darajar maza akan ta mata. Dama a can ya ce, can gaba ya ce arjal qawmun ala nisa, maza su ne tsayayyu, su ne jagorori akan mata. Nan ma kuma wajen rabon gadon sai aka nuna wannan fifikon. Namiji shi ya fi cancanta a karrama shi fiye da mace, saɓanin yadda su waɗancan turawa suke yi, su suke gabatar da mace akan namiji. A ganin su sun yi akasi. Saɓanin kuma yadda mutanen jahiliya suke yi, da yadda ba sa ba mace gado. Su ma nan kuma kaga sun yi jafa'i, sun tauye ta, sun zalunce ta. Su cewa suke ba ma bayar da gado sai ga mai fita, sai ga wanda ke fita yaƙi. Haka nan sun zalunci mace, ba sa ba ta gado. Ita ma take zama kayan gadon a wani lokacin, sai a raba da ita, ita ma ta zama dukiyar gadon. Wannan kaga zalunci ne. Allah ya kwato wa matan haƙƙinsu, aka ba su kaso a ciki. Da ba su da ma, su ne ma ake gada. Da su ne kayan gadon, da su har da su in an gama rabon kuɗi, an gama rabon awaki, sai a tattaro matan shi. Dama yana da mata wajen guda 20, wani 30, tunda ba su da iyakar aure a lokacin. Wani mata 10, wani ƙarƙashin sai ga mace 100. Duk za a tattaro su, su ma a raba. To kai riƙe guda uku matan. Amma Allah subhanahu wataala ya kwatar musu haƙƙinsu, aka ce yanzu ba za a gade su ba, za a mai da su dukiyar gado, bal ma suna da kaso a cikin gado, aka ba su kasansu. To kaga aka yi saɓanin yadda turawa suke son a yi, a fifita mace akan namiji. Sannan kuma aka yi saɓanin yadda mutanen jahiliya suke yi, shine na zaluntar ya mace da hana ta gado. Khairul umur awsatuha, mafi alkhairin al'amura shine mafi tsaka-tsaki. Sai aka bar ta a nan tsaka-tsaki tsakanin zaluncin jahiliya da kuma wauta da rashin hankalin bature da kuma makiya Allah. Domin wannan abun ma faɗa ne suke yi da baki, amma a aikace ba haka suke aikatawa. Sannan ana nuna mana cewa yana dacewa idan mutum zai yi amfani da lafazi, ya zaɓi lafazi wanda ya fi daɗi. Lafazin da ya fi daɗi ka zaɓe shi, ka yi amfani da shi, maimakon lafazin da bai kai shi daɗi ba. Maimakon ka ce wato lil'unsa ko abin nan nisfin rajul, kaga nan kalmar nisf ana nufin rabi, tawaya ne. To ka ce lirrajuli mislu hazzil unsayayn yafi me? Yafi daɗi wajen ta'abiri. To in kana da kalmomi guda biyu, ɗaya tafi ɗaya daɗi, to iya amfani da wacce tafi. Wata kalmar in an ji ta za ta kawo suka a zuciya, mutum zai ji bai ji daɗin ta ba. To in akwai wata da za ka yi amfani da ita ba zai ji wata matsala ba, iya amfani da ita. Da mutum ya yi magana ka ce mashi ƙarya ne, da mutum ya yi magana ka ce masa kuskure ne, wanne ya fi sauƙi sauƙi? Kuskure ne. Amma ka ce ƙarya ne zai fi jin kai kamar an soke shi. Amma ka ce kuskure ne, to haka abin ya ɗan fi sauƙi. Shi yasa aka samu wani sarki ya yi mafarki. Wani sarki ya yi mafarki. A cikin mafarkin sai ya mafarkin haƙoransa gaba ɗaya sun zube. Eh, sai ce a nemo mai fassara mafarki. Maza maza, wannan mafarkin ba banza ba. Sai aka nemo mai fassara mafarki. Da ya tashi fassarawa sai ce, to sarki, abin da zai faru da danginka ne da matanka da iyalanka gaba ɗaya za su mutu. Duk gaba ɗaya za su mutu. Sannan kai daga ƙarshe ka mutu. Daga baya ne kai, ma'ana duk sai sun riga ka mutuwa, danginka da matanka duka. Sai ce kai ina, ƙarya ne, a kama shi a yi mashi bulala. Aka kama shi aka bulale shi, ya ji jiki. Aka sallame shi, aka ce a nemo wani mai fassara mafarkin na biyu. Sai aka nemo na biyu. Shi dama ya ga abin da ya faru da wancan. Shi ba da ya zo wajen fassarawa sai ke ce wa sarki, abin da mafarkin yake nufi, za ka yi tsawon rai. Eh, za ka yi tsawon rai, shi da abin da mafarkin yake nufi. Me ake nufi da zai yi tsawon rai?
Zai yi tsawon rai a cikin danginsa, duk kowa sai ya mutu ya bar shi, shi zai yi tsawon rai. Sai sarkin ya ji daɗi, ya sa aka ɗauko maƙudan kuɗi aka bashi. To kaji fassarar mafarki ta ce duka ma'anan ɗaya ne haka, duka ma'anan ɗaya ne. An ce dangin shi duka sai sun riga shi mutuwa, shi zai mutu daga ƙarshe. Shi kuma wanda ya ce a za ka yi tsawon rai ne. Kaga duka ba bambanci, duka fassarar ɗaya ce. Amma shi wannan ya yi magana da salo mai kyau, wannan kuma ya magana da salo mara kyau. Wancan ya ci duka, kuma wannan ya samu kyauta. To kaga haka ake lura wajen amfani da abin nan. Allah ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu hadhil unsayaini fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna sulusa ma tarak. Idan mun zo darasi mai zuwa za mu tashi wannan gaba insha Allah. Fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulusa ma tarak. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.